الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau. Yau muna ranar Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Don ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani wanda muna nan cikin suratul Baqara, kuma idan ban manta ba muna nan aya ta 159, haka ne ko? Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Bismillah mal Hamza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
A wannan aya mun fara bayani kanta, wanda yau ya zama zama na uku ne da muka yi kanta. Faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala, innal ladzina yaktumuna ma anzalna, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar, minal bayyinati, na hujjoji bayyanannu, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan mun bayyana su ga mutane, fil kitabi, a cikin littattafai, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan Allah ya la'ance su, wa yal'anuhumul la'inun, kuma duk wani mai la'anta ya la'ance su. Akan wannan ne muka tsaya muke bayani kan darasan da za mu iya kallo a ƙarƙashin aya ko mu fahimce su a ƙarƙashin aya. Muka ɗauki darasi na farko wanda kan shi ne muke cewa haramcin ɓoye ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani ya yi, to wannan aya ta hau kan shi. To a jiya mun tsaya kan matsalar akwai ilimin da ba a ƙirga shi cewa in ka ɓoye kayi laifi. Muka ce na daga ciki ya zamanto mutum za ka mai bayanin ilimi wanda yake kuma ainihin ilimin nan za a iya amfani da shi ta wata hanya ko ta baya dama ya zalunci, wannan ba a yarda ba. Wannan dan ka ɓoye shi ba ka yi laifi ba. Muka kawo magana Alhassan al-Basri lokacin da Anas ibn Malik ya ba shi labarin irin hukuba da Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗancan mutanen da suka zo ba su da lafiya, aka ba su dama su je a wajen gari akwai dabbobi na sadaka, ma'ana na zakka, su je can su same su, su shan kashan nonon su, suna shan ainihin hitsarin dabbobin, ma'ana raƙuma da suka yi lahiya, suka kashe su waɗanda suke ainihin suna kiwon dabbobin, kuma suka kora dabbobin suka taya su, kuma suka yi ridda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tai aka taso ƙeyarsu. Da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka sassare masa hannuwansu da ƙaho, aka tsatsone masa idanu, kuma aka bar su cikin rana har suka mutu. To shine a lokacin Al-Hasan al-Basri ya ce na so Hajjaj bin Yusuf bai ji wanga hadisin ba, dan kai ya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shi ma duk wanda ya mai laifi ko wani abu ya mai irin wannan danyen hukunci. To kaga a nan kenan a irin wanga mahanga in kaga cewa idan ka sanar da mutum za a yi amfani da wannan dama ya zalunci, ba za ka sanar da shi ba. Ko kuma a'a, idan aka faɗa ma mutum zai rauha sheƙi aiki, ya kamata ya samu kan ya kullum a sahun gaba. Yanzu idan ka faɗa mai wani abu na ilimi sai ka sa ya samu raja'i, sai ya ga cewa kai shi ko a haka aka tsaya sai ya shiga aljanna, sai ya lukus. To nan ma ba a yarda a faɗa mai ba. Misali hadisin Mu'az ibn Jabal, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai atadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah, ka san meye haƙƙin Allah akan bayi kuma meye haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi sani. Sai ya ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah yake da shi akan mu mu bayin shi shine mu bauta mai shi kadai, kan mu haɗa da kowa. Shi kuma haƙƙin da Allah yake da muke da shi akan Allah shine duk mutumin da bai ma Allah shirka ba, ka Allah ya azabtar da shi. To da Mu'adh ibn Jabal ya ji wannan wani garaɓasa ne, wani bonus ne mai ƙarfi, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afala ubashirun nas, Shin ba zan ba mutane labari ba? Yace la tubashiruhum fa yattakilu, kakka ba su labari sai su rauha shi. Kaga da ilimi ne, amma a lokacin Huzaifa dole kamin ya rasu zai san abin nan Huzaifa abin nan Mu'az ibn Jabal kamin ya rasu zai sanar da wannan ilimin. Amma a karin farin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai yayi. To kaga wannan saboda wani abu dan kawai rauha shi. Haka hadisin Abu Hurairah. Abu Hurairah yake cewa wata rana muna zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina nan, Abubakar na nan, Umar na nan, da manya-manyan sahabbai suna zama. Kawai sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya ya hita wajen gari. Jira suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, annabi bai dawo ba. Can aka ce kai anya abin nan kaulahiya. Sai aka ce a dan duddubo, waɗanda suka dan duddubo sama sama haka ba a ga annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce a'a wannan ba zan canyi ba ne ba, a yi maza ma kan makwabta sai shi a tai a dubo ina za a gano ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sai suka rabu, waɗanda kukuyi nan, kukuyi nan, kukuyi nan, aka rabu lalle a je a nemo ina labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ba Abu Hurairah sa'a, shi zai gano inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Yace ina yawace yawace na sai na zo na iske na bi sau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga har ya zo ya shiga cikin wata jardin, wani lambu, wata killa. Yace ne take waya killa babu hanyar shiga. Ne ta mamaki ta ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Yace can sai na duba sai na ga ga wani wuri na inda ruwa ke fitowa ko ana shayar da ruwa, irin kamar yanzu irin a ce me suke cewa rezo ɗin da ake yanzu na ba ruwa, ai ana yi a haɗa tiyo da nan. To ta nan ne Abu Hurairah ya ga wata Yahuda, ya ce sai na matsa jikina na kaikaita na kaikaita hannun shige. Yace can sai na iske ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Hurairah lahiya? Ya ce Annabi ina lahiya, muna zama tare da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ga ka tashi ka to shine muka ce to ka a tai wasu sun kama Annabi hari ko kuma an sace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kaga mun hito. Ba ma ni kadai ba ne manzo Allah, duk sahabbai na can na neman ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Hurairah takalmin shi, ya ce je da wanga takalmin, dukkan wanda ka haɗu da shi yana shaida da ba abun bauta da gaskiya sai Allah, yana mai sakankanta a zuciya ta kamar albishir da aljanna. Kawai shine Abu Hurairah kawai riƙe takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe. Duk wanda aka haɗu da shi matsawar ya yarda da la ilaha illallah, ya yarda da la ilaha illallah a cikin zuciya ta, kawai Abu Hurairah mai albishir dan aljanna. Ina ma a ce zamanin mu ne. Ya na kamo hanya za ni taya Abu Hurairah ya ce an mana albishir da aljanna, sai ya taya ta tafsiri ya ce wa yau dama ba aljanna ba ce muke faɗa. Haba ko ana rama mala Hamza in ma kuka kira ni in ce kai ni fa tabbas nake da ku ta san ku ta nema ga duku, ni nan tabbas gare ni. To Abu Hurairah ya hito da ya kuma sai Allah ya sa Umar ya fara haɗuwa da shi. Abu Hurairah ya ce Annabi ya ce ummaka albishir da aljanna. Sai ya ce miya hannunka? Ya ce na alai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, takalmin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda na haɗu da shi waɗanda takalmin na hannuna kuma ya yarda da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya sakankance ya sa haka a zuci, mai albishir ɗan aljanna. Kawai a nan wurin Umar sai tabki Abu Hurairah ga gaba, sai da Abu Hurairah ya tangada ya faɗi, ya ce kanka ta mai dasu, ka in ta yi mai dasu. Annabi ya ce in ta ce kanka ji, ya ce mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne Umar ya shaƙi Abu Hurairah. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce Umar saka shi. Annabi yake ma Abu Hurairah Umar faɗa, me yasa ka kama Abu Hurairah? Abu Hurairah ya zo yana kuka ba wa Allah. Yana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar me aka yi? Ya ce wai haɗuwa na yi da shi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da waɗanda takalmin nashi duk wanda ya haɗu da shi yana mai sakankan cewa da la ilaha illallah mai albishir da aljanna. Annabi ya ce ina faɗa. Umar ya ce wa Annabi la tafal, Annabi kakkai haka, ƙyale su, ƙyale kowa ya aike shi. Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tafal fa inni akhsha an yattakila nasu alaiha fa khallihim ya'malun. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ina ga ka ƙyale su, in aka faɗa musu wanga hadisin to ba su yin aiki. Kawai tana haɗuwa a ce takalmin Annabi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma albishir da aljanna, gobe wa za a zuwa masallaci, wa za a zuwa wajen karatu, ba mai zuwa. Umar ya ce ma Annabi ni ina ga amma ya ce to Abu Hurairah ƙyale ka ka faɗa ma kowa. Nan ilimi ne aka koyi ko ba koyi ba, kuma da izinin wa, da yardar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ni Saboda wata maslaha da aka kalla. In aka faɗi ɗin mutane rauhashewa za su. Kai yanzu da Allah ya tashi, Allah da ya tashi ya bayyana ilimin ya, sai aka yi ba mu muka yi zamani da annabi ba. Kai da mu muka yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ko azumin ma bayan annabi mai albishir da aljanna. Cewa za kalibu hanzu mutum daga ya dan itikafi ya dawo sai ce ai sahaba na itikafi. Wai kana ce mai ji tsoron Allah yana ce ma sahaba ya itikafi. Wato kaga ita sahaba ta zama wanto man da kalahu kana amina. Inda yayi itikafi sahaba ya sallama bayan malar Rayadu da malar Isma'il, dole ma kawai Allah ya bashi aljanna. To kaga wannan abin da yayi, inda ka yi itikafi sahaba, ka yi qiyamul layl sahaba, me ya kamata bayan azumi a ga cewa lalle ka yi itikafi sahaba, bayan azumi a ga cewa lalle ka yi qiyamul layl sahaba, a ga cewa imanin ka ya gyaru. To kaga nan wurin da ya koye ilimi ne, amma in ka koye shi din, in ya zamanto akwai wata buƙata, ba laifi. Wannan ba a kira shi innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Haka hadisin Fatima ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ummuna Aisha ta yi ruwaya daga wajenta. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da matan shi, sai Fatima ta tunkaro ta zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta yi aure, kenan ta zo ta ga mahaifinta. A ummuna Aisha take cewa wallahi ma tafi mishiyatuha min mishiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tace na rantsi da Allah tahiyar ta bata kauce ma tahiyar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tahiya haka na Fatima ke tahiya. Da in kana son ka ga tahiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kalli tahiyar shi na Fatima. Mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana tahiya, tahiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam gudu gudu ne, sauri sauri, kamar ya gangaro daga saman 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 tudu, haka tahiyar Annabi take. Wannan kuma ita ce tahiyar maza. To yana zuwa ta ce farahaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata lale marhaban, ya ce marhaban bi binati, lale marhaban da ƴata. Sai Annabi ya zaunar da ita. Summa sarraha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata rada, ya mata magana a kunne. Aisha ta ce fa bakat buka'an shadida, ta yi kuka kuka mai tsanani. Summa sarraha thaniya, sai ya ƙara mata raɗa ta biyu kuma sai ta yi dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi, ya bar ta tare da iyayenta, ma'ana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan mahaifinta ai iyayenta ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, Aisha ta ce ni ne kan sahun gaba, sai na lallabo na ce ke ɗiyata, gaya man da Allah miye babanki ya faɗa miki kai kuka, kuma miye babanki ya faɗa miki kai murmushi? Ta ce ba zan faɗi sirrin babana ba. Ta ba a ce mai yaktumuna ma anzalna min albayyinat, saboda wani abu ne na daban. Aisha ta ƙyale. Sai da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙara dawowa da ta ce ke ɗiyata, ina roƙonki saboda girman haƙƙi da nake da shi akan ki na ni matar babanki ce. Gaya mani me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa miki kai kuka kika da? Ta ce amma al'ana fa na'am, yanzu kam a shirye nake in waɗi. Kaga can bata waɗi ba saboda wani abu ne da yake da alaka da sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ranar farko mun yi miye Annabi ya faɗa mata. Sannan kuma a nan wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, kuma yanzu abun baya da alaka dan ta faɗi babu wani abu. To irin wannan duka ba a karɓa, ba a saya cewa wannan yana daga cikin ainihin ilimi, ɓoye ilimi. Haka idan malami ya sai in ya bayyana ilimi al'umma za su fahimci abin a shirkice, to dan bai faɗi ba, ba a cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda ta haukan shi. Kai ne kake da wata mas'ala za ka bayani kanta, to amma in kai bayani mutane ba su gano me kake ni, to ka ƙyale. Dan baka masa bayanin wannan abu ba a cewa ka ɓoye ilimi. Saboda mi? Saboda in ka masa bayani haƙiƙa na abu, su kuma wannan abin yana sa su fahimci abin ba daidai ba, to sai ka ƙyale waƙa. Malamai suka ce haka magabata suke tsakaninsu da sarakai, kamar yadda ya tabbata Abdurrahman ibn Muawiya ad-Dakhil, ɗaya daga cikin magabata, a zamanin shi ya zo ma kwayan gashi baiwar shi kenan, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Kaga kenan mulku yamin yana iya sadaka kenan, yana azumi kuma sai ya je neme ta. To kuma shine khalifa na Umawiyyin, dan banu kabilar Banu Umayya, ko kace ad-dawlatul Umawiyya. Yanzu bayan ya neme ta da rana, yanzu shikenan sai tattara malamai ke neman to meye hukuncin shi ya yi ɓanna, ya za a yi a gyara waga kwaba ɗin da yi. Daga ciki akwai Yahya ibn Yahya al-Laisi, ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik, yana daga cikin waɗanda suka ruwaito Muwatta Malik daga Malik, sai yake cewa ni ina ga sarki ba abin da ke da kwai kanka kawai sai dai kai azumi 60. Ya ce wannan kawai shine fatawarka, babu wani rangwame. Ya ce wannan shine rangwame, azumi 60 za ka yi bayan Ramadana. Gobe ya yarda ya ƙara wannan ɓannan? Ba zai yarda ba. To daga cikin malaman da ke nan ciki akwai har waɗanda suke almajiran Imam Malik ne, kuma sun tasirantu da fiqhun Imam Malik kan cewa a irin wanga yanayin a Malikiya alkhiyar ke ga mutum zaɓi, ko ‘yantar da baiwa ko ciyarwa ko kuma azumi. To shi yanzu kawai bai nuna mai ba ciyarwa saboda yana da kuɗi, bai nuna mai ba ‘yantar da bayu saboda akwai bayu jirgin gidan ya yana iya duk kullum ya tabka ɓanna ya ‘yantar da bawa. Sai ya nuna mai azumi, azumi dai kwana 60 ai ya shiga lalura. To shine bayan an hito sai sauran malaman suka ce ya aka yi baka baya fatawai yadda take ba sai ka ba ita a haka? Ya ce abin da ya sani mai hakan ga dai in maka baya a cewa ai ta ‘yantar da bayu, to akwai bayu gidan shi, kawai sai dai ya taɓa na ya ta ‘yantar da bayu. To kaga wannan shine fiqh, shine mutum malami kana da fiqh. Idan mutum ya ma tambaya kawai in ka kalle kai kaza kawai sai ka saya za ka baya amsa. Yanzu misali kawai sai wani ya zo ya ce ma malami ke hukuncin ni mutum ne ya gaisa da mace, to amma kuma har yanzu ya ji zuciya ya ba ta buga, tana dan bugawa, amma ai Allah yana yahi mana ko? Sai ka ce ai Allah baya yahi ma. To sai ka yi tsaye. In ka ce mai yana yahiwa ma gobe ƙara zai, sai ka ce ina ni kama bana hannu a nemo mana sabuni in wanke hannuna. To yanzu gobe bai ƙara wannan kwaɓa. Ma'ana duk lokacin da irin waɗannan abubuwan yanzu galibi mutanenmu in kana ba su falala to sai su rauha shi, amma zaki masa zahi zahi jahannama jahannama nan nuna masa jahannama ma kawai ɗan kukawo za a tahiya. To lokacin mutum ya kama jikin ya. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. A haka kuma malamai suka ce idan ya zamanto wani ne wanda shugaba ya zaɓa ya ce karantar da al'umma, to shi wannan dole ne sai ya karantar da al'umma. Shugaba ne na gaba ɗaya ko shugaba na wani ɓangare, ko a ce ga ƙungiya, sai shugaban ƙungiya ya zaɓo wani da wani, wani kai za ka mamu tafsiri wuri kaza, wani kai za ka mamu tafsiri wuri kaza, wani yau akwai wa'azi kai za ka tsaya kai wa'azi. Ba dai shugaba ya ayyana ka ba, kuma isar da ilimi ne za a ma al'umma, suka ce nan wurin dole ka sai kashi. Ba zancen ka ce a'a kai ba kai ba, dai shugaba ya zaɓi ka kai bayanin ilimi, suka ce ba kai ba kiyawa. Suka ce kamar wasiƙun annabi ne sallallahu alaihi wasallam da ya tura masarakai, Najashi, waye, Muqawqis, waye waye, annabi ya ta tura musu wasiƙu. Waɗanda aka ba wasiƙun na yanzu wannan kai wannan wasiƙa ilimi ne, domin annabi yana kiransu ga musulunci, to dole su ne su je su kai ainihin waɗannan abubuwa. Haka kuma idan ya zamanto ilimin da ake kiran mutane gare shi kai kaɗai ke da ilimin duk garin, kai ne na farko a ilimin, ma'ana akwai masu ilimin amma ilimin da ake da tsananin buƙatar ya kai kaɗai ke da shi a duk garin naku, to ya za a yi? Dole kai za a koma gari. Mu diba Amur, sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yaro ɗan ƙarami bai wuce shekara 7 8 ba yake jan limanci ƙauyensu, shine limamin juma'a, shine na kamsa salawatu, shine na idi, yaro ƙarami, yau babu wani sai shi. Kenan kaga yanzu dole me wajibi ne, dole sai yayi wannan. To wannan yana daga cikin wurin da suke su ainihin wajibi ne. Na daga cikin wurin da yake wajibi kuma akwai wanda yake ba kai kaɗai ba ne, amma kai ka hisa kalma masmu'a, ka hisa in kai magana a saurare ka kuma ka gamsar da mutum ya gane, to a wannan lokacin dole ne sai ka yi. Ko ba kai ba akwai masu yi, amma sauran da masu yi ba jama'a ba su gamsuwa, ko wanda aka ɗora ya ɗin ba a gamsuwa, ana neman kai ka zo ka ƙiya, shi ana sauraron ya ne dai alal lalurati, rashin wake uwar ɗaki. Amma da a ce kai ne za ka zuwa a ɗoro ka a ɗora a wannan wurin, to za ka hiba da ma'ana, za ka yi ma bayani al'umma bayani gamsashe su gamsu. To a nan ma malamai suka ce dole ka sai ka yi, ba ka jayewa ka ce ainihin ba kai. Haka kuma wanda aka keɓe shi ya koya ma al'umma, ko da albashi ko ba albashi, shi an keɓe shi an ce wani bari mu ɗauki mai albashin kamar mu zo wajen bawan Allah mara albashi.
Kai ne aka ɗauke ka karantar da ɗayan musulmi, kuma kana da albashi. Makarantar islamiyya ce, makarantar allo ce, menene gashi nan. Akwai kuɗin wata, akwai kuɗin Laraba, akwai kuɗin kaza. Wannan kuɗin da aka baka don wannan karantarwa ce aka baka. Yanzu kai da ka dahe zaren, sai ka ƙyale yaran suna yi ta wasanni. Sai dai ka nemi wani yaro nan ka baya bulala ya shiga wancan ajin ya yi ta zaluntar su. Ka nemi wata bulala kuma ka nemi wani yaro can ajin shi ma ya ta zaluntar su. Yara sun kai wata 3 wuri guda suke, ba a san ba abin sai tarbaya ke da bartaya ke da cikin karatu. To a nan wurin malamai suka ce yana shiga cikin ya ɓoye ilimi, saboda yarjejeniya ce aka yi da shi. Ya iya, ya ce ya iya. Al'umma suka ɗauko ɗiyansu suka kawo mashi akan ya karantar da su. Ba sakacin daga yaran yake ba, kuma sakacin ba daga iyayen yare yake ba, dan sakacin kala-kala ne. Akwai sakacin makaranta, akwai sakacin malami, akwai sakacin iyaye, akwai sakacin yaro. To mu ɗauka cewa yaro bai yi sakaci ba, ya zo, iyaye ba su yi sakaci ba, sun turo yaro, sun baya littattafan karatu, kuma sun biya kuɗin makaranta. Yanzu sakacin na malam ne yayi. To in aka yi wannan suka ce ya hau innal ladina yaktumuna ma anzalna. An mushallafar gwamnati ta yi da shi, gashi kaza kaza ka karanta da ɗayan Muhammad, domin ɗan musulmi Muhammad. To ka yayi wannan aikin sai je na ba abin da aka sa shi ba. In ya shiga aji, maimakon ya ba yara na karatu, sai ya shiga labari kawai. Yayi dan desan desan, ya ce kun san me yake ni wanga lokacin da muna kaza kaza ka kai mu don uban ku mu mu lokacin da baka yi zamanin mu, har lokacin ya kare ya to gobe ma don uban ku, banda gobe ma don wannan bai baska ce yana cikin innal ladina yaktumuna. Shi ma ya koyi ilimi domin ɗayan musulmi ne zai ba, kuma ba kan wannan abin aka ɗaukai ba, kuma wanda aka ɗaukai ba albashi, ya yarda ya ɗauka a haka. Da aka ce za mu baka ‘ya'yan maka karanta amma ba ko dala, sai ce gaskiya ba ni iyawa, ba ko. Amma in shi kaɗai ne garin ba kowa sai shi, ko ba ko dala, dole sai ya yi. To amma akwai wasu waɗanda ba shi ba, in ya ji cewa ba ya iyawa to ba ko, amma in har ya karɓa ko ba albashi, to in bai karantar da su ba kuma ya shiga ƙarƙashi. To kaga ayar tana da ainihin faɗi kenan. A Abu Huraira, mu ga yadda ya gano girman wannan aya innal ladina yaktumuna ma anzalna. Abu Huraira yake cewa yaqulu nasu ma balu Abi Huraira. A wata ruwaya yaquluna inna Aba Hurairata yuksiru min alhadith. Yace mutane na yawan faɗa har zamanin Abu Huraira suna cewa wai ya akai Abu Huraira yake kowa ruwaito hadisai. In ka duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya yi ruwaya. Suka ce wai ya akai Abu Huraira ya yi kowa ruwaito hadisai. Yace wallahu al-mau'id. Yace za mu haɗa gaban Allah ni da su. Ma'ana waɗanda ke ganin cewa wai a'a Abu Huraira kawai ruwaito hadisai ke, musamman al-mustashriqun ɗin irin su Abu Rayya da sauransu da makiya sunna waɗanda ba su yarda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ji suna ta caccaka Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ba ku waɗannan ni da su za mu haɗa gaban Allah. Shine wallahu al-mau'id, mun haɗa gaban Allah. To shine sai Abu Huraira yake cewa abin da ya faru shine, dan me yasa suke cewa Abu Huraira yana ruwaito hadisi, sai a baka wata imagination da wata equation ta banza wuri. Sai a ce wai to ya za a yi yanzu Abu Huraira shekara 4 ya tare da Annabi, domin Abu Huraira ya musulunta shekara ta 7 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a shekara ta 11 bayan hijira. Kaga ta ba baka ce Abu Huraira daga musulunta ya zuwa rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 4 ne. Sai a ce to ya za a yi a shekara 4 ya tattara hadisan da su Abubakar, su Umar, su Usman, su tun Makka ma suka musulunta, a ce kuma ya isa hadisai, ya za a yi? Ai ka san ƙarya ce yake. Shekara 4 ya za a yi? To bari ma mu baka ba shekara 4 tare da na ba 3 yayi. Ka ƙara ka riƙe jahilin banza jahilin wuri. Shekara 3 yayi tare da Annabi. Daga musulunta ya zuwa rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shekara 4. Amma ya zamna gindin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 3 yayi. Domin an yi lokacin da Annabi ya tura ya da'awa ƙasar Bahrain, shi da Al'ala Al-Hadrami. Annabi ya tura su da'awa ƙasar abin nan ƙasar Bahrain. Sai da yi shekara guda baya nan. Kenan kaga daga musulunta ya zuwa rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi shekara 4 ne. An yi lokacin da Abu Hurairah shekara 1 baya Madina. Kenan shekara nawa ya gindin Annabi? Shekara 3. To shekara 3 ya gindin Annabi. Yanzu faɗi kuma abin da kake son ka faɗi, muna sauraron ka. To Abu Hurairah haka ne.
Amma kakka manta wai dan mutum ya shekara 10 makaranta, akwai wanda sai shekara 10 makaranta har yanzu bai sauka ba, da zuƙu ɗin ma har yanzu bai zuƙa bai kai da zuƙun ya yi ta ƙara makanya. Malam ya zo za a sauka makaranta, ana son malam ya auna ya ga saukan nan in ba yaran nan ba su kai su 20 ba, kuɗin kai sadakin amarya ba su hisuwa a makaranta kuɗin saukan nan. Ana yaro ya sauka yana malam ba su kai na haba dan ubanka ka sauka ƙara mata. Shi ma'ana shi ne ma ake a sauko, shi kuma bai ma hau ba. To kaga ba wai mutum ya jima makaranta. Yanzu duk wanda ya sa harkar lakwal, yanzu misali ba sai ka samu wani bagayanan lakwal ɗin kullum cikin cinta yake ba, duk ya cinye tayoyin nashi ba. Duk lakwalolin lakwal ɗin nan firibe ba inda bai safa da marwa ba, can ya je can wurin ya buga shiru, ya je can wurin ya buga shiru, ya je can. Ba ibar ba daga nan take ba, ƙwazo da himma ya sha bamban. Abu Hurairah tabbas shekara 3 ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi da kan ya faɗi dalilai. Ya ce dalili na farko, ƴan uwana mutanen Makka ƴan kasuwa ne, daga sahiya ta yi kowa ya kai kasuwa. Ƴan uwana mutanen Madina manoma ne, daga sahiya ta yi kowa ya je killata ya lambun shi jarrar ɗin ya kaza. Ya ce ni kuma sai in zo in zauna gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da ba su nan. Shi da su waye caɓa kira. Yana zaune gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ahduru idza ghabu wa ahfazu idza nasu. Lokacin da ba su nan ni ina nan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo suka manta ni kuma sai in tuna musu. To kuma idan aka ce hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ya tashi za a yi hita, sai ya fara sa takalmin kafar dama. Sai Abu Hurairah ya ce na ga Annabi zai sa takalmi, ya sa takalmin kafar dama. Wannan yana buƙatar sai an mai da gaba gabas. Idan aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa zai sha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sha ruwa. Kawai sai ana kawo, sai Abu Hurairah ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sha ruwa yayi bismillah. Wannan yana buƙatar abin mai da gaba gabas. Yanzu yaran da ke haddace daga film ɗin Indiyanci wanda yake kallo Indiya ne, sai ce ka gani ko ta ce mai tana sanya. Indiyanci wani ake. Yaro ɗan ƙarami sai ce ya ce mata a'a ba ya santa. Ai bari ka ga yanzu in ya sauko kaza, ai yana son kuwa sai ya mare ta. Yana shi da kan yau yake imani. To balantana mutumin da shi dan wannan abin yake kuma mai warkakar zuciya. Kaga amma akwai rashin hankali, akwai ta. To shine Abu Hurairah yake cewa ƴan uwana mutanen Madina ƴan nan manoma ne, ƴan uwana mutanen Makka ƴan kasuwa ne, a daidai lokacin da ni kuma sai in zo in zamna mazarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alamin ibatani. Kawai in na cika ciki na in zo in zamna gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Annabi ya ce in ce, in Annabi bai ci ba ni da Annabi mu zamna da yunwa. Haka ya zamna gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana ina zamne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutumin da zai shinhiɗa mana riga ta a yau. Annabi ce ba wanda zai shinhiɗa mana riga ta in mata wani ma wasu maganganu, yake cewa hatta aqdiya maqalati hadhihi summa yajma'u. Akwai addu'a da nake sai in yi saman wannan rigar, sannan mutum ya tattara ya shafa ga jikin shi. In yayi haka to ba ya ƙara manta duk abin da ya hardace. Abu Hurairah ya ce ni kenan riga guda ke gare ni, ba ni da wata sai ita saboda tsabar talauci. Ya ce na shehida ta, Annabi na faɗi na zube ta gaban Annabi. Yau da an ga dama tsanya shi dai ba akwai abin da yake son ya samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗi ya ce na zube ta. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da zai faɗi. Sai Annabi ya ce to ɗauki dhummahu ila sadrika, shafa gabanka. Abu Hurairah ya ɗauki wannan riga ya shafa, ya ce ma nasitu shay'an hafizu, daga ran nan ban taɓa har da wani abu na mance shi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a. Kuma kanka tambaya wace addu'a ce Annabi ya mishi. Wannan wata dama ce kawai so guda ta zo. Kamar yadda can wurin ya ce ya Rasulullah udu Allah an yaj'ala minhu Ukasha, ko aka ce anta min, wani ma ya ce Annabi ne ya ce a sabaka ka biha Ukasha. To kai ma sabaka ka biha Abu Hurairah. Abu Hurairah ya riga ka sai kai haƙuri. Wata dama ce kawai, wata mu'jiza ce ta tabbata ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya karrama Abu Hurairah da wannan abin saboda ainihin yanayin ƙoƙarin Abu Hurairah. To Abu Hurairah yake cewa daga ran nan ma nasitu min maqalatihi tilka ila yaumi haza. Wallahi tun daga ran nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba faɗin magana ba na manta ta har zuwa rana ta yau. Haka Abu Hurairah ya ce. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce na har da ci. Har wata rana Abu Zu'aiza, sekretar ne na Marwan, yake ba da labarin wata rana Wani mutum ya zo ya samu Marwan ya ce yanzu daga Madina nake, na baro Abu Huraira yana karantar da mutane hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ya fara ya ce haddasani khalili Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, bada na baban Qasim ya bani labari. Kawai sai Abu Huraira ya fashe da kuka, ya tana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abu Huraira ya kasa bada hadisin nan sai da ya tashi. To shine Marwan sai rubuta wasiƙa, ya ce ma secretary ɗin ya katib kenan, Abu Zu'aiza, ya ce rubuta wasiƙa ka aika ma Abu Huraira ka ce muna kiran shi ya zo. Abu Huraira aka aika mai, inda shine khalifa wancan lokacin, shine amir, dole Abu Huraira mai biyayya. Duk da Abu Huraira ya hiya matsayi, shi Abu Huraira sahabi ne, shi kuma Marwan ba sahabi bane, amma shugaba ne. Abu Huraira ya tashi ya tafi. Abu Huraira na zuwa, Marwan ya ce maya, sai Marwan abin nan Abu Zu'aiza ya ce wa ajlasani khalfas sitar, ni sai ya sani na zamna bayan labule. Al'adar masu mulki, duk lokacin da mai mulki zai hito fada, to akwai labule da ake sawa, sai ya gyara, ya gyara malam malam, musamman mulkin sarauta, ya gyara, ya gyara, sannan sai a jaye labule ya shigo. Kuma daga nan wurin in ana son ya koma ko yana son ya dan sha ruwa, kawai sai ya dan a jawo labule a rihe, in ya sha kuma ya sha kunu ya hito kamar ba ya cin komi, bai shan komi. To haka Marwan yake. To wannan labulen da Marwan ke hitowa ya shigo ga mutane, sai Abu Zu'aiza ya tsaya ta bayan labulen. Sai Marwan ya ce ma Abu Huraira, ka san me nake so da kai? So nake duk hadisan da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga hadisin farko har na ƙarshe, ka gaya mani shi in shi. So ake a gwada a ga Abu Huraira akwai har da ko babu ko labari ne. Irin yanzu mutanen sai a ce ai duk baki ya ce ba komai, labari ne. Haka ake cewa labari ne. Abu Huraira ya ce ba matsala, bai wai ce ba a'a ba ya sati ɗaya nazari ko ya baro takardun gida, a'a shi tahi da gidanka yake cikin kwakwalwar shi. Abu Huraira ya ce hadisin farko da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kaza kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kaza kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kaza. Tun daga hadisi na farko da ya ji ko ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi har na ƙarshe, Abu Huraira ya zube mu Marwan. Shi kuma Abu Zu'aiza Allah ya da bala'in gaugawar rubutu. Abu Huraira na hudi yana rubuta, Abu Huraira na da hadisan da Abu Huraira ya hudi sai da ya rubuta su. Bayan an gama ya ce to tahi. Abu Zu'aiza ya ce hatta kana ala ra'sil hauli, sai da shekara ta kewayo, sai Marwan ya rubuta wasiƙa kuma ya ce a kira Abu Huraira. Aka zamnar da Abu Zu'aiza. Abu Huraira na sallama, Abu Zu'aiza ya laɓe bayan labule, inda a bara Abu Huraira bai san ba an rubuta. To ake a gwada wai Abu Huraira ƙarya ce yake ma Annabi koko da gaske ne. Hadisan da yace ya haddace wai da gaske ne ko ƙarya ce. Abu Huraira na zuwa yace hadisan nan, jazakallahu khair, hadisan nan da kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bara, waɗanda ka faɗa mun kace Annabi ya faɗa ma bara, ba ka faɗa mun ba? Yace eh. Yace to so muke ka faɗa mun su bana. Abu Hurairah ya ce ba matsala. Aka ce amma yadda suke a bara kakka kai sai an yi. Ya fara hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, na biyu kaza kaza, na uku kaza kaza, na huɗu kaza kaza, na biyar. Sai da Abu Hurairah ya gama kawai, wannan Abu Zu'aiza secretary sai ya hito ya ce mu Marwan, wallahi ma qaddama wala akhara wala nakasa wala zada. Na rantsi da Allah haka ya faɗi, haka take cas. Ya ce wallahi bai ƙara ba, bai rage ba, bai gabatar da wani hadisi ba a bara yanzu ya jawo shi. Ya ce haka yake. Aka ce ma Abu Hurairah tashi, lalle kai ne shugaban malaman hadisi. Shi ne Imam Zahabi da ya kawo ga kisa sai ya ce wa haka za falyakunul hifzu, haka ya kamata har da ta zama ɗalibai. Haka Imam Zahabi ya ce haka ake son harda ta zama cas, daga an buɗe ka kawai saboda wani ɗan jafa'i mai tsokana, ana tsokano ka sai ya ji ɗaya ce ɗan mazan wa daidai yake. Ka san haka mutane aka tashi ya maka sai a ce ɗan maza ko a ce shege. Akwai wanda ya ce shege malam, wai malam na wa'azi kuma cikin mikro abin ya hito, malam na ya ce shege malam. Shi kawai ta burge, kaga shi bai nufaci zage ba, shi dai alama malam ya burge shi kawai, malam ya yi wata wuta. To kaga wannan shine abin da Abu Hurairah ya a gaban Marwan bayan ya kawo waɗannan hadisai. Kuma kakka manta hadisan Abu Huraira kusan in ka ɗauki wannan Ustaz Dr. Diyar Rahman Al-Azami ya tattaro hadisan Abu Huraira kusan cikin Bukhari da Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Ibn Majah da kuma Sunan Tirmidhi, wajen littafi shida ya tattaro hadisi 1000. Akwai wani malami Bashar Awad, Dr. Bashar Awad, shi da ya zo ya tattaro 1100, 1000, a shi Ziya'ur Rahman Al-Azami ya tattaro 1500. Dr. Bashar Awad da ya zo shi kuma sai ya ƙara 34, ya zama 1534. To ka kaddara ma yadda Dr. Al-Azami ya kawo 1500. To kaga kawo hadisi ɗaya 1500 kuma ba tare da kayan muraja'a ba, kaga ai akwai aiki. To a taƙaice dai wannan Abu Huraira Allah subhanahu wata'ala ya baya wannan ƙarfi ta fuskar ainihin harda. Sai Abu Huraira ya ci gaba da cewa walaula ayatani min kitabillahi, shine inda nake son mu kai. Wallahi ba dan wasu ayoyi guda biyu daga cikin littafin Allah ba, ma haddastukum shay'an abadan, wallahi da ban baku wani labari ba na hadisi. Aya guda biyu ita ta hana ni in faɗi abin nan in ki ɓoyewa, amma da ba da waɗannan ayoyi ba da ban faɗi ba. Wace aya ce? Sai Abu Hurairah ya karanta wagga aya, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai Abu Hurairah ya ce waɗanga ayoyin su suka sa na faɗi wannan ilimin. Kaga kenan me yake nuna ashe mai ilimi me ya kamata yi? Ya faɗi. Amma malamai suka ce inda kake laifi in an samu wani ya faɗi to kai baka yi laifi ba. Misali mu ɗauki shi Abu Hurairah. Ai Abu Hurairah ya ji hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk sahabbai ba wanda ya kai yawan hadisi. Hadisin da ma yake faɗi cewa duk sahabbai ba wanda ya kai ni yawan hadisai sai Amru, domin shi yana rubutawa ba na rubutawa. Sai malamai suka ce kuma da aka yi bincike sai aka ga Abu Hurairah ya yi Amru yawan hadisai. To kuma ya aka yi ce Amru ya yi hadisai? Malamai suka ce eh, ya faɗi haka ne ko dai a farkon al'amari kamun ya gano cewa ya yi Amru hadisai. Wasu kuma suka ce a ya faɗi haka ne min babu tawaru, dan tawadu ne kai ya ce shine gaba ɗaya kwalkwal babu kowa sai shi, shi yasa a ya ce a ba kowa, kowa ya tafi, a akwai wasu, shi yasa Abu Hurairah ya dan mai da kanya ƙasa. To shine Abu Hurairah da ya ce kaga wagga aya innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda ce ita ce ta sashe yi ya faɗi wannan ilimin. Da ba dan wagga aya ba Abu Hurairah ya ce wallahi da bai faɗi wancan hadisan ba. To amma sai ka bincika kuma cikin wani hadisan magana Abu Hurairah sai ka ga ya ɓoye ilimi. Misali wani na iya cewa haka, inda Abu Hurairah da ya zo yana bayani yake cewa ina da burga mai guda biyu na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kundi biyu gare ni. Yace kundi guda ne na faɗa muku, kundin guda ban faɗi ba, da na faɗa da an yanka ni. Haka Abu Hurairah ya faɗi. Abin da za ka fahimta a zahirin magana Abu Hurairah kenan kamar akwai hadisan da bai faɗi ba. Malamai suka ce su ne a hadisul fitna, hadisan da suke magana kan fitintunu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu Abu Hurairah wane za ya zama kaza, wane ƙarshen rayuwa ta kaza ne, wane kaza ne, wane kaza, wane kaza. Abu Hurairah ya ce waɗannan hadisan ban faɗi su ba, da na faɗa su da an yanka mani wuya. Malamai suka ce eh, Abu Hurairah bai faɗi ba, amma sauran sahabbai sun faɗi su, irin su Huzaifa. Huzaifa ibn al-Yaman galibi zaka ga shi a hadisul fitna ma yake ruwaito, hadisan da ke magana kan fitina yake kawowa. Har yake cewa kana nasu yasaluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khair wa ana as'aluhu anil shar. Sahabbai in sun tashi tambaya annabi suke alheri, ni kuma in na tashi sharri nake tambaya, dan kai in je in faɗa ma kaina sharri. Shi yasa da kaga ana zancen fitintunu da suka faru ake zance, zaka ga sai kaga Huzaifa galibi sai kaga Huzaifa ya rawaito wannan hadisi. Umar Ibn al-Khattab ya zo ya zamna yana tambayar sahabbai, waye cikin ku ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya zancen fitina? Ba wanda ya daga kai yayi magana, sai Huzaifa ya ce ni. Ya ce innaka larajulun jari, lalle kai jarumi. Ya ce faɗa mun ni annabi ya ce kan fitina. Kadiba duk majalisin Umar ba wanda zai isa yayi bayanin kan fitina sai wa? Sai Huzaifa. Ya ce ma Umar to fitintunin ma da annabi ya magana suna wace ciki daga cikin fitintunin ma? Ya ce alfitnatu bainar rajuli wa ahlihi aw alfitnatu allati tamuju kamawjil bahr. Fitina tsakanin mutum da iyalin shi da matan ya da ɗayan shi, ko a'a fitina wadda take juyawa kamar yadda igiyar teku ke juyawa. Umar ya ce alfitnatu allati tamuju kamawjil bahr, fitina da ke juya kamar igiyar teku. Huzaifa ya ce a inda wannan ne tsakaninka da ita ƙofa aljanna, abin nan tsakaninka da wannan fitina ƙofar da take. Ma'ana kai Umar zamaninka Allah ya rufe fitina, ƙofar fitina ba a buɗe ta ba. Haka annabi ya sanar da Huzaifa, zamanin Umar ba za a samu fitintunu ba.
Shi yasa duk wanda ya karanta tarihin musulunci zai gani zamanin Umar ba wanda ya tsaye daga hancin yayi magana, kuma shekara 10 yi. Abubuwan da aka yi tama Abubakar Siddiq, wanga su balle, wanga su balle, wanga su balle, Umar na hawa duka sai aka musu ketuwa, kowa ya shiru saboda kowa na tsoro. Sai kaga manya. Umar sai ce ma Huzaifa, to naji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka labarin fitina, kuma ƙofar fitinan nan a zamani na rihe take, amma ina ta ya za a buɗe ta. Yace to abinda nake so in ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma ya ƙofar buɗe ta za a yi ko kalla makullin za a yi? Yace bal yuksar, balle shi za a yi. Umar ya ce to inda ka balle shi za a yi, ba za a rihe ta ba har tashin duniya. Shi yasa al'ummar musulmi tunda aka kashe Umar muke cikin hayaniya har yau, har duniya sai ta tashi haka za mu tafiya. Allah bai alƙawari a zauna lahiya ba. Kaga da aka kashe Umar, ƙofar ta buɗe kenan. Guguwar ta zo ta tai da Usman, ƙofar ta buɗe kenan. Ta zo ta tai da Ali, ƙofar ta buɗe kenan. Ta zo ta haifar da Siffini da Jamal, ta zo ta haifar da kaza. Aka zo aka kashe Husaini, aka zo aka samu Hassan guba ya ce mutu. Aka haka fitina take ta taya, take ta taya har yau, kuma ƙara tahiya take. To kaga a nan wurin irin waɗanga hadisan ne Abu Hurairah yake cewa da na faɗi su da an yanka ni, amma wa ya faɗi? Ai mun faɗi a baya cewa ilimi in akwai wanda ya bayani ya ɗauke maka, amma in ba wanda ya bayani to duka laifi. To wannan yana daga cikin ainihin abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. Abu Huraira kuma mun san cewa yana daga cikin waɗanda suka yi rayuwa mai tsawo. Shekara ɗaya suka rasu da shi da Ummuna Aisha. Shi ya rasu a shekara ta 58 bayan hijira, ita ma Ummuna Aisha ta rasu a shekara ta 58 bayan hijira, illa ta riga Abu Huraira rasuwa da wani ɗan lokaci, inda Abu Huraira shi ma Ummuna Aisha sallah. To amma tare da haka dai kaga ya ce dai shi dai ya sanar saboda waccan aya. Kai ma yanzu da Allah ya baka ilimi, in ba waɗanga ƙa'idodin da malamai suka kawo su ne ka haɗa, kai ma ka sanar. In baka sanar ba, kai ma innal ladina yaktumuna ta hau kanka. Huzaifa ibn al-Yaman, a kamun Huzaifa, abin nan Usman Ibn Affan. Usman Ibn Affan, akwai hadisin Humran. Humran wani yantaccen bawa ne na Usman. Yake cewa wata rana an zo ma Usman Ibn Affan da ruwan arwalla. Sai Usman Ibn Affan yake cewa wallahi la uhaddithukum hadisan wallahi laula ayatun min fi kitabillahi ma haddathtukum. Yace zan gaya muku wani hadisi, amma ba dan wata aya cikin Alkur'ani ba da Allah ya yi magana, da wannan hadisin ba na faɗa muku shi, da na ɓoye shi. Me ya hadisin? Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yatawadda'u rajulun, babu wani mutum da za ya arwalla, fa yuhsinu wudu'ahu, ya kyautata arwallar shi, summa yusalli salata, sannan ya je yi sallah. A wata ruwaya summa yusalli rak'atayn, ya raka'a bi, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas salati allati taliha, illa face sai an yahi mai tsakanin ya da sallar da take biyo gaba. Yanzu ka yi arwala, ka kyautata, ka yi raka'a bi, ka yi sallah. Annabi ya ce to duk zunuban da za ka yi daga wagga sallar zuwa waccan sallar ta ɗaya duka an yahi maka. To shine Usman yake cewa in ba dan wata aya cikin Qur'ani ba da ban faɗi wanga hadisin ba. Shi yasa Urwa ibn Zubair da yazo sai ya ce ayar da Huzaifa yake abin nan Usman, ayar da Usman yake cewa ba dan ita ba da bai faɗi hadisin nan ba, ita ce faɗar Ubangiji subhanahu wataala, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Yace wagga aya ita ta sashi ya faɗi wannan ilimin. Kaga ashe malamai magabata suna taka tsantsan game da wagga aya wajen ɓoye ilimi. To kai ma yana daga cikin abin da ya kamata ka yi, duk abin da yake ilimi ne ya zamanto kakka ainihin ɓoye shi, a'a ka yi ƙoƙari ka sanar da ainihin wannan ainihin ilimin. A yana daga cikin gaba mu tsaya a nan wurin, in mun gaji mu bar ayan nan, mu an mun ba gaji ba gobe ma mu ƙara dasa samanta. Yana daga cikin abin da malamai suka ce bayanin ilimi wanda yake dole ne mutum ya yi bayanin shi, in bai yi ba ya yi laifi, wagga ayat ta hau kan shi. Idan ya samu dama wajen shugabanni, kai ne sai ka samu dama wajen shugaban ƙasa, ka samu dama wajen gwamnan jiha, ka samu gana da tsakaninka da prime minister, ka samu gana tsakaninka da kaza.
To a yanzu kai baka taɓa samun yabo ko wa'azi za kai sama mun bari huɗu ba juma'a kai kai ce ne kake yi. Kana wa'azin jama'a na malam mike dai ba ta mikuwa. Dole ne ka ba a kaikaice. To yanzu da Allah ya kawo maka shugaba na musulmi, yanzu ni na inda nake sai a ce Cani ya gaice ni buɗe baki, sai in je in ce Allah ya tsare ka, wallahi wa'azi za na mishi. Dan na san in yaba Allah din ko ban mai addu'a Allah ya tsare ba, Allah zai tsare shi. Amma dan na mai addu'a Allah ya tsare bai ba Allah ba, ba zai tsare shi ba. To irin wannan dama in malami ya same ta baya wasa da ita. Daga ka samu shugaba ya zo, iko kuna sanana akwai wani gwamna da ya zo nan wurin nan yake ya zamna nan wurin shekara 3 ko 4 da suka wuce. Ina ga tun mandan Muhammad Isu ta farko akwai gwamnan nan ya zo ya zamna yana yawo. Ina zaune gida ina kallo talabijin, duk inda ya shigo sai in ga ana yi ta addu'a, sai na ga ba inda aka mai addu'a, na ce Allah kai damo ga harawa. Ina nan kawai sai nan yin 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 ta shigo, na ce yauwa an zo wajen saye. Kuna ta nan wurin aka zo aka zan dan ma ku kuka bada ni, bada ni kuka yi. Ai ko ka kula na yi shekara 4 ko na yi ta maku faɗa. Inda da nake nasiha nake nasiha nasiha ta ratsa shi bawan Allah ya kasa tashi yayi magana ma ya kasa magana. Ina ga lokacin Allah ramma ma Malam Anas ne shekarar da ya samu baki ne. Na ta ratsa Allah yake sai kuka fara Allahu akbar Allahu akbar, da ce kai san bata wanda gaba eh ko wallahi ba a zuwa da ku, ba a zuwa da ku wajen bariki ba da mutum za ku yi. Na ce ai ana bashi ni ba ni da damar da za ni samu in je biran ya insa, amma yanzu da na samu ba ruwan ku yi kamar ma ba ku ji ba, ku bar ni in mai nasiha alamunce alamunce. To sai kuka yi takabbara sai na yanki. To kai a matsayinka na malami in ka haɗu da shugaba, ɓoye ilimi bai halatta gare ka ba, kamar ta nasiha ta yadda dace. Wallahi shugabannin namu galibi ba waɗanda ke gindinsa ɗin ba su faɗa masa gaskiya. In ka tsaya ka faɗa ma mutum gaskiya yadda ya kamata, ka ce mai ga yadda ya kamata yi, wallahi tallahi bayan da za a yi kauci. Mun sha magana, akwai ɗan siyasa da ya nemi mulki ƙasar nan bai samu ba, mun zauna da shi ya ce a kama mai, na ce ba zan, in muka kama maka kai ya za a ka kama mun. Na zauna da shi na nuna mai wannan abin gashi kaza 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 kaza, sai malami kama hidda mana san shugabancin a zuciyata. To kaddara duka ya aka zo, to amma yanzu mu to matsalar malaman ba su da kuɗi, ya za a yi? Ba dole mu yi ta ƙwanzo ƙwanzo ga annabi ba a ba mu zaren madahi mu yi gaba ba, kun bar su da talauci. To a taƙaice dai wannan ma yana daga cikin wurare, sai mu kwana a nan wurin, har yanzu ba mu gushe ba kan wagga ayar innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. A ƙarshe akwai rashi da muka samu a shekaran jiya a nan makwabtanmu, wanda muke mika ta'aziyyar mu ga dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya a keɓance, da kuma al'ummar Jos a keɓance, na rasuwar babban malami Sheikh Said Alhassan Jingir, wanda shugaban ko kuma mu ce mataimakin shugaban majalisar malamai ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen Jos, wanda wannan bawan Allah mutumin kirki ne ƙwarai. Dan zamana a Jos da na yi karatu, na zauna Jos kusan shekara 3, 2001 na je na jawo 2004, can na yi lise ita. Kusan duk in bawan Allah ne yana karatuka da wa'azuka, ina harata karatuka ne, mutumin ƙwarai ne ƙwarai, mutumin kirki ne, kuma ga abubuwa za ka karanci abubuwa da yawa ga hannun shi. Kuma akwai da yawa daga cikin malamanmu a can Jos waɗanda za ka ji ko karatu suke mana suna yawan yaban shi da alkhairi a cikin aji. To shine Allah ya karɓi rayuwa ta yi, wanda kuma wannan mutuwa irin ta ce kowa ke son yayi. A fara aikin addini da kai kuma ka mutu kana ciki, ba ka ce ai mu muka fara aikin banza, yadda kuka fara kuma shaidan ba shi da shi aka fara ta ba yanzu kuma ya jaye ba. To wannan shine wala tamutunna illa wa antum muslimun, shine wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To wannan bawa Allah muna roƙon Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mu, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah ya yalwata kabarin shi, Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwan da suke na aiki alkhairi. Kusan kana iya kace lokacin da aka assasa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna su ne gaba, kuma har yau gashi kuma Allah ya karɓi rayuwa ana cikin wannan aikin. To wannan shine abin da mu ma muke fata Allah subhanahu wataala ya mamu wannan baiwa.
Aikin Allah a ce muna tsakai shi har Allah ya karɓi rayuwar tamu muna bisa kan aikin. Wannan shine ainihin alamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai kuma yanzu abin na biyu sai a yi fata Allah ya sa an yi dan Allah ɗin. To muna roƙon Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah ya alkinta bayan shi. Ayyuka na alkhairi da ya a rayuwa Allah ya bashi lada, kuma kurakurai da ya a rayuwa Allah subhanahu wataala ya gafarta mashi. Abin da ya na tarbiyyantar da al'umma da karantar da al'umma, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mai a ma'auni. Ayyuka na alkhairi da ya kuma muna son su zame mai sadaka jariya. Karantarwa da ya kuma Allah subhanahu wataala ta zame mai guziri, ta zame mai wani ainihin rabo ne wanda ya gabatar makan ya kamun ya je ainihin a wajen Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa kiran Allah. Abin da ya bari kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala da sada dukkan ƴan uwan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Kuma wannan al'umma ƙalubale ne gare mu. Yanzu duniyar malaman kawai ke ta tahiya, malaman ke ta tahiya, kuma malamai na Allah su ke ta tahiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine alamar tahiya ilimi. Yace inna Allah la yaqbidu al-ilma wa inna ma yaqbidu al-ilma bi mauti al-ulama ko bi qabdi al-ulama. Allah ba yana ɗauke ilimi ba ne haka kawai, a'a, malaman za su yi ta taya, malami na Allah yana yi ta taya har sai ya zama to ba malaman, ittakhadha nasu ru'usan juhala. Yanzu waɗanda muna malamai din su ne suka ɗauki kujerar malaman. Yanzu sai a musu tambaya su ba da amsa ba bisa gare su batar da al'umma. To wannan yana da cikin abin da ya kamata gaskiya mu yi la'akari, malamanmu da ke nan da rai suna tare gaskiya mu ƙara laƙanƙame masu, mu ɗauki karatu kamun su tai. Domin shi inda matsalar take, da a ce in za ya tafi a karatu ana cewa ya bar mu ko ɗayan ya guda a hidda memoir ɗin a na samu wanga da sauƙi, to da ilimin shi yake tafiya. Kaga shine asara. Duk malamin da ya ta yanzu ya tai da ilimin shi, duk malamin da ya tai ya tai da ilimin shi, ba zai dawo ba. Wanga ya tai da ilimin shi, wanga ya tai ya tai da ilimin shi, wanga ya tai ya tai. To kuma abin da zai baka ƙalubale kuma yara an ƙi karatu. Duk galibi karatun da ake karatun ne kawai ɗan express kawai. Mutum daga ya fara karatu ya ɗan kai wani mataki shikenan kawai shi ma sai ya koma gehe ya buɗe islamiyya, shi ma malami. Gobe shi ma sai ka ganye tamsiri zai. Shi ne matsalar da muke fama da ita. Allah ya sauka. Assalamu alaikum warahmatullah.